Abu Hurairah da ya faɗa, inda Abu Hurairah ke cewa na rantsi don duran Abu Hurairah ke hannunsa, zurfin jahannama ya kai tsawon tafiyar shekara 70. A yadda yake yanzu a cikin hadisin Abu Hurairah ya faɗa, amma zahirin maganar daga annabi ne sallallahu alaihi wasallam, saboda yana cikin abin da hankali baya iya faɗin sa in ba sahabi ya samu madogara daga annabi ba. Ba a iya faɗin wannan da ijtihadi tunda al'amari ne na gaibu. Sahabbai ko ba sa furta gaibu haka kai tsaye sai in abin da wahayi ya tabbatar musu. Wani irin addu'a ya kamata ya rinka yi yana shafa a 'ya'yansa da dare idan za su kwanta barci? Ai su yaran suna mataki na biyu ne, ko dai yaro ya zanto mai hankali da zai iya yin karatun, kamata ya koya masa shi ma ya da kansa don ya saba, ko kuma ya zanto yaro ne wanda ba zai iya karantawa da kansa ba ƙarami, to wannan babu laifi a karantawa a shafa masa. Abinda ake karantawa kula a'udhu birabbil falaq da kula a'udhu birabbin nas da kul huwallahu ahad, kowanne kafa uku uku. Dan mutum ya karanta zai tofa a hannunsa ya shafe jikinsa, in kuma wani zai shafa zai tofa a hannunsa ya shafe jikin wanda ya karantawa din, ko ina da ko ina ɗinsa inda ya samu damar shafawa, inda ya bayyana a fili ya shafa masa, inda kuma kan tufafi ne ko kan tufafin ne sai ka shafa. Wannan shi ne. Akwai kuma karanta ayatul kursi, ita wannan ba sai mutum ya shafa ba. Akwai karanta amanar rasul har zuwa ƙarshen fansurna ala qawmil kafirin, shi ma ita wannan mutum ba sai ya shafa ba, kawai zai karanta ne. Su waɗancan surori guda uku su ne wanda ake tofawa a shafa, amma sauran karanta kawai ake ba sai an shafa ba. Wannan yake lalle ne idan zan yi salatin annabi sai dai in yi salatin Ibrahimiyya. Shi salatin annabi iri biyu ne. Abin da nake nufi yanayi biyu ne mutum zai samu kansa. Idan salati ne wanda yake da alaka da wata ibada, to lalle ne salatul Ibrahimiyya za ka yi. Kamar salatin annabi da ake cikin tahiyya, dole za ka karanta salatul Ibrahimiyya ne. In kai wani salati ba shi ba bai yi ba, dai shi annabi ya koyar da mu faɗa. Lokacin da aka saukar da ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ana magana ne cikin sallah. Sahabbai suka ce mun san yadda ake sallama din, tunda muna yi assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, amma mun san yadda ake yin salati ba. Gashi ba aya ta ce wa sallu alaihi wa sallimu taslima, sai ce qulu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad. Da haka in dai cikin tahiyya ne don salatul Ibrahimiyya za ka yi. An fahimci wannan da kyau? Haka kuma idan an kammala kiran sallah, da manzo Allah sai idan mai kiran sallah na kiran sallah ku faɗa abin da yake faɗa. Idan ya ƙare sai ku yi mun salati, bayan kun yi salati sai ku roƙa mun wasila. Wato da an ji la ilaha illallah kai ma ka ce la ilaha illallah, nan take za ka yi salatul Ibrahimiyya ne. Sannan ka ce Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. Ba kamar yadda yanzu mutane za ka ji suna Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma ba sai salati ba. Shi ko salati ake fara yi sannan Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. To nan ma za ka yi salatin ne salatul Ibrahimiyya yadda yake na annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma kamar yanzu misali ana cikin karatu dan da nan a ce qala rasulullah saka ce sallallahu alaihi wasallam, ba a kallafawa mutum a ce sai ya kawo salatul Ibrahimiyya. Idan ya ce sallallahu alaihi wasallam ya wadatar. Sai dai a nan waɗansu malamai ke cewa saboda yawan maimaituwarsa ba za a iya kallafa ma ka ko da za ka ce sallallahu alaihi wasallam, da ka faɗi haka gara ka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dan ka shigar da ahalin gidansa, tunda cikin salatul Ibrahimiyya akwai shigar da ahalin gidansa, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. To haka ko da zaka yi a taƙaice sallallahu alaihi wa sallam, kaga baka shigar da ahalin gidansa ba, amma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka shigar da ahalin gidansa.
Kamar da mutum zai 10 ko 100 kuma kuma mutum zai kamata ya kalli shari'a.
Dan me zaka yi 10 din ko 100?
Saboda an ce mutum da ɗaya Allah zai masa 10. In yi 10 Allah zai mai 100, in yi 100 Allah zai zuwa sama.
To wannan hadisin cewa duk wanda yawa annabi salati da Allah zai masa 10, wannan ya tabbata gaske ne. Amma cewa wanda ya 10 Allah zai masa 100, wanda ya 100 Allah zai masa 1000, wanda ya masa 1000 za su shiga aljanna kafara da kafara da aljanna, wannan ƙarya ne, bai tabbata daga bakin annabi ba. Ina ba ta fahimta.
Gaske ne duk wanda ya salati guda ɗaya da wannan salatul Ibrahimiyya Allah zai masa goma. Amma annabi ko kuma bai ƙara bayani da cewa in kai 100 za a yi maka 1000 ko in kai 1000 kuma za ka samu kaza ba. Wannan duk ƙari ne na mutane. Shi salati ƙofar sa abu da take ba iyakance maka adadi ba. Tunda ba iyakance maka adadi ba sai zanto kirgen baya da amfani. Ibada ce kake yi dan Allah. Kafin ka yi adadin da za ka yi Allah ya san ko nawa ne kuma shine mai ba da sakamako. To kirgen da za ka yi mai amfanin sa? Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud da ya samu wadansu suna ƙirga zikiri. Subhanallahi subhanallahi walhamdulillah walhamdulillah suna yi tare su fara tare su kare tare su tare tsakuwa suna kirgawa. Yace ku ƙirga ayyukan ku na sabo dan ku tuba, na ba ku tabbacin na alherin ko ba ku ƙirga ba Allah ba zai tazartar da shi ba. Da inna la la yudhi'u ajra man ahsana amala. Ba to ladan wanda yake ta aiki. Saboda haka sai ka rasa wanda yake hikimar cewa to zan yi 1000, zan yi 1000, zan yi miliyan 1. Me amfanin kai, me amfanin kirgawar? Ba yin ba ne muke kushewar kirgawar, me amfanin ta? Tunda dai kana yin ibadan ne dan Allah, kafin ma ka fara Allah ya san me nawa za ka yi, to me amfanin ƙirga da ke? Kuma idan ka ce zan yi miliyan 1, yau na yi miliyan 1, gobe na yi miliyan 1, yau na yi dubu kaza, gobe na yi 3,000, jibi na yi 4,000, idan kai sati kana yi ko wata ɗaya, idan aka tambaye ka zikirin da kai cikin wannan watan nawa ne, za ka iya bayarwa? To me amfanin kirgawa? Amma ka tabbatar Allah ya kiyaye ko bai kiyaye ba, za ka ce iya kiyaye, to me amfanin kirgawa ka kai? Isa duk zikiri da annabi ya bayar in dai wanda za a ƙirga ne ba a wuce 100. In ko har aka wuce 100 to annabi baya masa iyaka. Tunda ba masa iyaka ba me amfanin kirgawa? Sai ka je kai iyakacin yinka. Ka yi ta yi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita, ka yi iyakacin yinka, ka yi ta yi har ka gaji ka bari, da an jima kuma ka shiga wani zikirin daban. Wannan ce Qur'ani ya ce a yi shiru lokacin da ake saurara ake karatun Qur'ani, wai za ku alquran fastan bilahu. Me hukuncin mu da muke sanya karatun Qur'ani wani lokaci ko a kasuwa kuma gashi ana ce? Wannan kan bai kamata ba. In dai a sanya karatun Qur'ani ko da a kasan dai to sai mutane su saurara. In wani zance ya kama za ku yi to sai a kashe, sai a yi zancen, bayan an gama zancen kuma sai a ci gaba. Dan bai kamata ba a ce ana kira alqur'ani waɗansu kuma suna surutu ko suna ci gaba da harkokin kasuwancin ku, sai zanto kawai qur'anin kamar talla ake da shi don ya jawo customer su hango cewa ga shiga buɗe kantinka. Amma idan wa'azi ne wannan babu laifi, tunda wa'azi magana ce ta mutum na shiga ciki na abin da yake fassara, ko da shi amfanin su dai shine a saurara, ba kawai a sake haka ba.
Daga tunanin da ya rediyo na sani za a nemi taimakon masallaci za a fara karatu.
Eh, idan kamar a gidan rediyo za a ba da, za a nemi taimakon masallaci ko za a buɗe wata makarantar islamiyya sai a buɗe da ayar Qur'ani kake nufi? To, amma dai wannan dai wani abu ne da yana buƙatar nazari, kar mutum ya haramta abu kai tsaye ko ya ce halal ne. Saboda duk dai manufar shi ne kila ko dan a ja hankalin mutane da sun ji kira za su saurara su ji me zai faru. Wallahu a'lam. Ya ba zan iya yanke hukunci kan wannan. Wannan ya ce yana yawan rantsuwa ko da yaushe, to kuma sai ya tuba, to ya zai da kafararsa? Ai ba kowace rantsuwa ce ake wa kafara ba. Na sha faɗa mana a wajen su darussa daban cewa rantsuwar da ake wa kafara ai guda ɗaya ce, ita ce al-yaminul munaqida ko al-munaqada, rantsuwar da aka riga aka kulla ta, ma'ana wadda zuciya ta niyyaci zan yi kaza, na rantse zan yi kaza, ko na rantse ba zan yi kaza ba. Da cewa zan yi kaza da cewa ba zan yi kaza ba duk suna da ta'alluki ne da me lokaci mai zuwa. To irin wannan ka rantse wallahi zan yi kaza ba tare da kace insha Allah ba, to in ka zo ba kai wannan abun ba ka fara ta kama ka. Wallahi ba zan yi kaza ba ba tare da kace insha Allah ba, sai ka zo ka yi shi, ka fara ta kama ka. Amma rantsuwar da baka kullata a zuci ba, ka saba ne harshen ka na yawan gudana wallahi kaza, wallahi ba zan yi kaza ba, eh wallahi dan jima za mu je wuri kaza, kaga wannan ba zuciya ce take kullata ba, Har ta zama ɗabi'ar zance kana faɗin ta. To wannan Allah baya kawo mutum da ita. Shi yasa yake la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Allah baya kama ku da yaminul lagaw. Yaminul lagaw shine la wallahi bala wallahi, da mutum zai ce wallahi kaza wallahi ba kaza ba a cikin zance yau da gobe. A ɗaya daga cikin fassarar malaman. Kaga idan irin wannan ta babu kafara a kanta. Ha kuma idan mutum da yana yaminul gamus ne, menene yaminul gamus? Wallahi na yi kaza ko wallahi ban yi kaza ba. Kaga dole tana ta'alluki da me? Na jin ba ku fahimta sosai, ko kun gaji ne ni ban gane ba. Wallahi ban yi kaza ba, wallahi na yi kaza, duk tana ta'alluki da wani irin lokaci wanda ya wuce. To in ka ce wallahi ban yi kaza ba alhali ko kayi, ko wallahi na yi kaza alhali ko baka yi ba, to irin wannan ita ce mafi munin rantsuwa a cikin tarihin rantsuwa. Irin ta ce aka manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, mai ita Allah ba zai kallace shi ba, ba zai tsarkake shi ba daga zunubi, yana da azaba mai radadi. Ina fata an fahimta. Saboda wannan rantsuwar da muke yake, wallahi na yi kaza, wallahi ban yi kaza ba, alhalin kai in ko baka yi. Da haka ita wannan ba mata kafara. Wai da aka ce ba mata kafara ba wai dan ba ta laifi, dan ba kafara da za ta iya warware ta. Dan sai tuba taubatan da suha, tubar da ta ƙunshi yin da na sani kan irin wannan rantsuwar a baya, tubar da ta ƙunshi niyyar ba zan sake komawa ba, tubar da istighfari take tare da ita. To irin.